الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 16 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan uku 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan. Wannan shine majalisinmu na 16 a cikin wannan wata, shine majalisi na 30 a cikin wannan sura. Za mu tashi ko muna cikin aya ta 69. Kafin malam ya karanta, akwai tambayoyi da 'yan uwa suka aiko. Tambaya na farko yana cewa, menene hukuncin wanda in an zo sallan tarawihi yakan zauna, liman yana sallah shi yana zaune, sai lokacin da aka zo ruku'i sai ya tashi, sai ya yi ruku'i tare da liman, a yi sajada tare da shi? Idan liman ya tashi ya ci gaba da karatu, shi kuma sai ya zauna, baya tashi sai lokacin da aka zo ruku'i sai ya tashi a yi ruku'i tare da shi, a yi sajada tare da shi. Menene hukuncin sallarsa? Amsar wannan, sallansa ya yi, sallansa ya yi. Ya halatta mai sallar nafila ya salla a zaune. Tsayuwa a cikin sallar nafila ba farilla ba ne. Tsayuwa a cikin sallar nafila ba farilla ba ne. A cikin sallan farilla ne tsayuwa take zama farilla ga wanda zai iya tsayuwa. Amma a sallar nafila ko kana iya tsayuwa, kana iya yi a zaune, sai dai ka samu rabin ladan wanda ya yi a tsaye. In ka yi a zaune alhali kana da ikon tsayuwa, kana iya tsayawa, amma sai ka yi a zaune, to za a baka rabin ladar wanda ya yi a tsaye. Amma idan wata larura ce ko rashin lafiya ko wata matsala ta hana ka tsayuwa, wannan kana da cikakkiyar ladanka. Amma idan kawai ragwanci ne ya sa ka zauna ko gajiya, kai zaman ka kawai baka son ka yi sallah a tsaye, wannan ba dole ba ne, sai dai za ka samu rabin lada. Wanda ya a tsaye zai fi ka samun lada ko zai linka ka lada. Da ka ba laifi dan mutum ya yi wannan, sallansa ya yi, babu laifi. Tambaya na biyu ya ce, menene hukuncin azumin wanda ya yi sahur, bayan ya yi sahur ya kwanta ya ta bacci, bai farka ba sai da azahar, da asuba ma ta biyo ta wuce bai da labari, yana ta bacci sai da azahar sannan ya farka, ya azuminsa? To shi ma dai azuminsa yana nan, tunda bacci ne ya ɗauke shi. Duk da irin wannan baccin zaka samu yana da dalili. Da wuya mutum haka kawai ya ta bacci bayan ya yi bacci da daddare, kuma ya zo bayan ya yi sahur ya ci gaba da bacci har azahar, da wuya. In ka ga haka, akwai wani kuskure da aka yi a baya, ko ya yi rabon dare lokacin da ya kamata a ce ya yi bacci bai yi ba, ya raba dare, yana kallon tele, yana kallon balo, yana kallon fina-finai ko wani abu, kai ko nafila ce yake yi ya raba dare ta hana shi sallah asuba, kuskure ne. Mutum ya yi ta nafila, ya yi ta nafila cikin dare, da asuba kuma ya yi bacci ya kasa tashi asuba, wannan shi ma kuskure ne. To balantana wanda ya raba dare yana kalle-kalle, wanda ya raba dare yana kalle-kalle, to kaga wannan sai ya zamo wannan kalle-kallen da yayi ko yayi ta yi su ne waɗanda suka hana shi bacci kenan. Shi kuma bacci ba a cin bashinsa, da ya yi sahur ya kwanta ya kasa tashi sai da azahar. Ku duba mana menene yake karan nan.
In ina magana ba ta shiga cikin abin ba, mutane ba su ji. Duk bayanin da zan yi bai shiga in akwai karan.
Na rage shi gaba da ma. Kashe kenan.
To bari mu gani. Don haka dai, ko da a ce mutum raba dare ne yayi ko ma menene yayi, bacci ya ɗauke shi ya kasa farkawa, in dai ba da gangan ba ne, ya san asuba ta yi ya ki tashi. Amma in ya san asuba ta yi ya farka amma ya ki tashi yayi sallah, wannan yana da laifi, yana da laifi. Amma in baccin ya ɗauke shi bai farka ba sai da azahar, shikenan, lokacin da ya tashi nan shine lokacin sallah. Wannan lokacin da ya tashi shine lokacin sallah. Zai tashi ya arwala ya yi sallan asuba ada, zai yi nita da niyyar ada'i, domin shine lokacinta a wajen shi. Wannan lokacin zai yi ta a lokacinta ne. Sannan in ya gama kuma ya yi azhar, in ya gama sannan ya yi sallan azhar. Ya ka azuminsa yana nan, ba abin da ya shafe shi. In kuma da gangan ne ya ƙi tashi ya yi sallah, to kuma nan ya yi laifi, amma bai shafi azuminsa ba, azuminsa yana nan. Tambaya na uku yana tambaya akan hukuncin sa turare ga mai azumi. Mai azumi ya sa turare, ko kuma wani irin turare ne aka hana mai azumi ya sa? To sa turare irin na ruwa ko ka shafa ko ka fesa bai da matsala. Turaren wuta na hayaki shine wasu malamai suka yi magana, shi ma ca suka yi in ka shaƙa. Akwai malaman da suka ce idan ka zo ka ɗora hancinka akan turaren ka shaƙi hayakin, yana karya maka azumi. Amma in dai ba shaƙa kai ba, dan an sa turaren wuta a guri wurin yayi ƙanshi, bai da matsala. Amma ka zo ka ɗora hancinka akan hayakin ka shaƙa, to akwai malaman da suka ce yana karya azumi. Kenan turaren wuta shine ya kamata a yi taka tsantsan da shi, kar a shaƙe shi. Amma turaren fesawa da wanda ake shafa, wannan bai da matsala ga mai azumi. Wannan shine ayar da muke cikin karatunta, faɗin Allah ta'ala: fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce: fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullah inna Allaha ghafurur rahim. Wannan ayar jiya mun karanta bayani, takaitaccen bayani da Malam Gumi yayi akan ta, Allah ya ji kansa da rahama. Sai zamo dangantakarta da ayoyin da suka gabata wanda muka yi tafsirin su a lokacin da Allah subhanahu wata'ala a ayar da ta gabata inda yake cewa laula kitabun min Allah sabaqa, ya zama wannan fada tashi, fadar Allah laula kitabullahi, laula kitabun min Allah sabaqa, ya ƙunshi imtinani alaihim, mana ya ƙunshi bayyana musu ni'ima, goranta musu ni'ima da bayyana musu ita. Allah ya ce ba dan littafin Allah da ya gabata ba. A nan Allah yana bayyana musu ni'imar da ya yi musu ne ta rashin azabtar da su, ta yadda Allah ya karkatar da azaba daga kansu. To akan wannan babbar kyauta da Allah ya musu da baiwa da Allah ya musu, to kuma sai aka gina wannan, aka gina wannan ayar, ya zamo kamar fara'i ne ala zalika limtinan, kamar reshe ne akan wancan imtinani da Allah ya musu a cikin waccan ayar. Sai zamo ita kuma wannan ayar ta zo musu ne da izini cewa su amfana da dukiyar da suka karɓa ta fansa. Dukiyar nan da suka karɓa ta fansa, bayan an nuna an yafe musu, sun cancanci a yi musu azaba bisa abin da suka yi, amma wani abu da ya gabata, kitabu min Allahi sabaka, shi ya hana azabtar da su, kuma ya zanto an yafe musu laifinsu. Kuma sai ake son nan a bayyana musu halaccin cin wannan ganima da suka karɓa a hannun wa'annan fursunonin. Wannan kuɗi da suka karɓa ya halatta su ci, ya halatta su yi infaki a ciki ba tare da damuwa ba, su wadatu da shi tare da samun amintuwa daga cutarwar maƙiya, cewa Allah subhanahu wata'ala zai kare su daga cutarwar maƙiyansu. To kuma abin da suka samu daga hannun wa'annan maƙiyan kuma su ci shi halal ne daddada. Sai.
Zama wata ni'ima ce da babu wani cutarwa da yake cakuɗe da ita. Malam Alusi, kamar da muka karanta a darasin da ya gabata a jiya, yake cewa an ruwaito cewa lamma nazalat al-ayatul ula, lokacin da ayan farko ta sauka, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, kaffa as-sahabatu aydiyahum amma akhazu min al-fida. Sai sahabbai suka kame hannayensu daga cin abin da suka karɓa na kuɗin fansa a hannun kafirai, sai suka kasa cin kuɗin, sai suke jin tsoron cin wa'annan kuɗin. To sai ayar ta sauka tana nuna musu halaccin cin duk wata ganima da suka samu, ciki har da wa'annan kuɗi da suka karɓa a hannun wa'annan kafiran. Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Wannan fa'un din lil ataf ce ala sababin muqaddam, fa'un ce ta adafi akan wani sababi da za a kaddara shi. Ai qad abahtu lakum al-ghanaim fakulu mimma ghanimtum, na halatta muku ganimomi, daka ku ci daga abin da kuka samu na ganima. Sannan aka yi ta'abirin amfanuwa da ganimar, wajen ta'abirin amfanuwa da ganimar sai aka yi amfani da kalmar ci, aka ce wa kulu. Me yasa? Li'anna al-akla aqwa kayfiyat al-intifa'i bi shay, domin ci shine mafi ƙarfin kaifiyar amfanuwa da abu. Ana amfanuwa da dukiya ta hanyoyi daban-daban, amma amfanuwa da ita ta fuskar ci shine mafi muhimmanci, shine mafi muhimmanci. Ana amfani da dukiya a yi sutura, ana amfani da dukiya a gina gida, a sai abin hawa da sauran abubuwa na bukatun rayuwa, amma amfani da ita ta fuskar ci kusan wannan shine mafi muhimmanci. Domin wanda zai ci wata ni'ima da Allah ya masa, to zai ci wannan ni'imar ne, wannan cin da zai riƙa yi, zai riƙa cin yana jin daɗi. Domin idan mutum yana cin abinci, yana cin shi yana jin daɗi. In dai abinci ne mai daɗi zai riƙa cinsa, in dai abinci ne mai kyau na halal zai ga yana cinsa kuma yana jin daɗi. Sannan zai tunkuɗe masa raɗaɗin jin yunwa, amfani na biyu kenan. Wanda ita kuma yunwa shi ma wani bala'i ne da zai iya cutar da shi idan ta yi yawa a jikinsa. Sannan zai samar masa da ƙarfin jiki shi abincin idan ya ci, zai sama wa jikinsa ƙwari da zai iya yin ayyuka na ibada. Sannan kuma zai ƙara wa jikinsa lafiya, sai zamo ga lafiya ga ƙwarin jiki. Kaga wannan ni'ima ce wadda take mai girma. To shi yasa aka keɓanci ci da ambato, ba wai ana nufin ci kaɗai ba, amma an keɓanci ci da ambato saboda shi ne fuska mafi amfani ko fuska da aka fi amfanuwa da ita, aka ce wa kulu. Amma ba a hana a sha ba, ba a hana a yi sutura ba, ba a hana a gina gida ba da wannan abin da suka samu a hannunsu. Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum, ku ci daga abin da kuka samu na ganima. Mimma ghanimtum ɗin nan immal fidya wa immal ghanaim. Mimma ghanimtum, abin da kuka samu na ganima, ko ta hanyar karɓar kuɗin fansa ko ta hanyar ganima, ku yi yaƙi da kafirai ku ci nasara a kansu, ku ƙwace dukiyoyinsu a matsayin ganima, duk yana shiga cikin mimma ghanimtum. Abin da ake nufi da shi a nan shine bayanu hukmi man daraja fiha min alfidya, so ake a fito da ko a yi bayanin hukuncin abin da ya shiga cikin ganimar na fidiya, domin ita ma kuɗin fidiya ɗin nan ganima ne. Wannan abin da za a samu na kuɗin fansa a hannun kafirai shi ma yana cikin ganima. Amma in ba haka ba, halaccin ganima bayaninsa ya riga ya gabata a inda Allah ya ce wa'lamu annama ghanimtum, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Ayoyin sun gabata, mun yi tafsiri akan su. Kaga tun daga can mun fahimci halaccin ganima. Amma menene amfanin maimaitawa a nan? Aka ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, bayan mun riga mun san cewa ganima halal ne. A'a, saboda akwai wata ganima da ta bayyana wadda ita ba su san hukuncinta ba, shine ganimar da suka karɓa a hannun kafirai na kuɗin fansa. To da aka zarge su akan kuɗin da suka karɓa ɗin nan, sai suke jin tsoron cin wannan ganimar, kar a zo bata halatta ba. Yadda sun san ganima halal ne, amma ita wannan da suka karɓa ɗin Allah ya aibata musu akai. To shin ya halatta su ci ko bai halatta ba? To sai aka zo da wannan fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, dan a nuna halaccin wannan ganimar. Faɗin sa halalan, wannan hal ne na ma al-mausula da ta zo a cikin lafazin mimma. Mimma, ma ɗin nan ma ce wato mausula, ko kuma ya zama sifa ce na masdar mahzuf.
Ai fakulu mimma ghanimtum aklan halalan tayyiba. An sifata wannan abin da aka yi umarni cewa a ci shi, wannan ganima da aka yi umarni cewa a ci ta, an sifata ta da cewa halal tayyib. Aka sifata ta cewa halalan tayyiba, halal ce da daɗa. Suka ce wannan ta'kidan lil ibaha, dan a ƙara tabbatar da halaccinta, domin su karɓe ta hannu biyu ba tare da jin wani damuwa ko taraddudi ba. Domin aibata wadda aka yi musu akan karɓar kuɗin fansan ya sa suna taraddudi, suna shayin cin wannan dukiyar. To sai aka nuna musu cewa a su ci a matsayin halal kuma mai abu ne mai daɗi. Haka abin da suka karɓa a hannun kafirai na ganima shi ma su ci shi, abin da suka samu a wajen kafirai na ganima su ma su ci wannan abin a matsayin halal daddada. Sai Allah ya halatta musu ganima, ya kuma halatta musu cin wannan kuɗaɗe na fansa, wanda wannan rahama ce da falala daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai zama ma'anansa ay qad ahlaltu lakum ayyuhal mu'minuna akhdha al-ghanaimi wal fidya min al-kuffar. Na halatta muku karɓar ganimomi da karɓar kuɗin fansa daga kafirai. Kuɗin fansa ana karɓansa kuma bayan an gama jigata su, bayan an gama jigata su ake karɓar kuɗin fansa. To in an karɓa ya halatta. Wannan yana ruhe min ido, bana ganin yanzu, kaga bana ganin me a gaba, bar shi haka ɗin yau. Wannan kuɗin fansan, wato Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya halatta muku shi, ya ku masu imani, ya ku mu'mini. Fakulu mimma ghanimtum min amwalihim hala kaunihi halalan qad ahallahu Allahu lakum. Ku ci daga abin da kuka samu na ganima daga dukiyoyin kafirai a halin kasancewarsa halal, Allah ya halatta muku shi, hani'an mustalazzan, wato mai daɗi mai daɗaɗawa, ba wani abu na munanawa ko muni ko haramci a ciki. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lam tahilla al-ghana'imu li ahadin min qablina. Manzo Allah ya ce lam tahilla al-ghana'imu li ahadin min qablina, dhalika bi anna Allah tabaraka wa ta'ala ra'a da'fana wa ajzana fatatayyabaha lana. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa lam tahilla al-ghanaimu li ahadin min qablina, ganimomi ba su halatta ba ga wani kafin mu musulmi. Al'ummomin farko ba halatta musu cin ganima ba. Zalika dalilin da yasa aka halatta mana mu musulmi bi anna Allah Tabaraka wa ta'ala ra'a da'fana, saboda Allah ta'ala ya ga raunin mu, mu musulmi muna da, wato mu al'umman ƙarshe muna da rauni. Tun daga lokacin Annabi Adam halittu ragewa suke ta yi, suna rage girma, suna rage kuzari. Shi Annabi Adam an halicce shi, suka ce wajen zira'i 70 tsawonsa, ko abin nan 60, zira'i 60 tsawonsa. To kaga yana da tsawo sosai. Shi yasa kake ganin al'ummomi irin na da, irin Samudawa da Adawa, ake cewa suna da girma. To daga nan halittun suke rage girma, suke rage girma, har aka kawo gare mu. Mu ne al'umma ta ƙarshe wanda muke mafi kankanta, mafi kuzari, abin da mafi kankanta, mafi rashin kuzari. Wasu malamai sun faɗi wannan. Shi yasa zaka ga rauninmu yana ƙaruwa kuma ana ƙara samun ci gaba na abubuwan da za su tallafa ma rayuwarmu. Mutanen da da ƙafa suke yawo, ko akan doki, ko akan jaki, ko raƙumi. Mu kuma yanzu da rauninmu ya ƙaru, sai Allah ya kawo mana ni'ima ta a hau mashin, a hau mota, a hau jirgin ƙasa, a hau jirgin sama da sauransu. To za ga muna ƙara rauni, ana ƙara sassauta mana. To ita shari'a da yake babu ba ta canzawa, to sai zama cikin abubuwa da ya shafi al'amura na rayuwa sai a riƙa zuwa da wasu abubuwa na ci gaba, wasu abubuwa na ci gaba da su taimaka ma rayuwar mu samu sauƙi. To cikin sauƙi da aka samar mana shine halatta mana cin ganima. Manzo Allah ya ce saboda raunin mu wa ajzana da kuma gajiyawar mu, fatatayyaba halana, sai ya daɗaɗa mana ganima ta zama halal a gare mu.
Hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaice shi, lafazin da muka karanta na Muslim ne. Sannan akwai wani hadisi daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhuma qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. An bani wasu abubuwa guda biyar wanda ba a bawa kowa daga cikin annabawa wa'annan abubuwan ba kafin ni. Ba a bawa kowa wa'annan abubuwan guda biyar ba kafin ni. An bawa manzon Allah abubuwa guda biyar da ba a bawa sauran annabawa da suka gabace shi ba. Yace nusirtu birru'bi masirata shahrin, ki an taimake ni da jefa tsoro a cikin zukatan abokanan gaba da nisan tazaran wata guda, nisan tazaran tafiyar wata guda tsakanin manzan Allah da kafirai. Idan suka ji labari saura wata guda manzan Allah ya iso, to tun daga lokacin suke fara jin tsoro, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Wanda shi kuma tsoro wani mabuɗi ne na nasara. A duk lokacin da abokin gaba ya tsorata da kai, to ka samu nasara, ka samu wani ɓangare na nasara a kansa. Shi yasa Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba bima ashraku billah. Za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta saboda shirka da suke yi da Allah ko shirka da suka yi da Allah. To an taimaki manzon Allah ta hanyar jefa tsoro cikin zukatan abokanan gaba nisan tazaran tafiyan wata guda. Yace waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, waju'ilat li al ardu masjidan wa tahura. Kuma aka sanya mun ƙasa gaba ɗaya ko ina ya zama masallaci, kuma ko ina ya zama gurin tsarkakuwa, wurin tsarki. Duk inda sallah ta kama ka a matsayin musulmi za ka yi sallah, a daji ta kama ka, a ina ne za ka yi ta. Ba kamar sauran addinai ba, za ka ga dole sai ka zo ɗakin ibada, sai ka zo ɗakin ibadar ka sannan ka yi ibada, sai ka je coci. Yanzu Kirista duk inda yake, in ya yi bulaguro na wata nawa ba zai yi ibada ba sai radda ya dawo ya je coci sannan ya yi ibada. Amma kai musulmi in kana a daji sai lokacin sallah ya a dajin nan sai ka yi sallah, ba sai ka zo masallaci ba. In kana cikin gari ne akwai masallaci, to dole za ka zo masallaci. Amma in tafiya ta kama ka kana cikin daji, sallah ta kama ka lokacin ta yayi, ba za ka jira ka ce sai ka isa gari inda masallaci yake sannan ka yi sallah. Nan za ka yi sallah, ko ina masallaci ne, in banda makabarta da ban ɗaki da gurin da ake kwantar da raƙuma, garken raƙuma, nan ne kaɗai ba a sallah. Wasu gurere da musulunci ya kassase ya hana yin sallah a gurin, gurin da najasa take. Sannan ya ce wa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Duk inda sallah ta riski wani daga cikin al'ummata, to ya sallace ta a wannan gurin. Kuma aka mai da ƙasa ko ina ya zama gurin tsarki. Ba ruwa sai ka yi taimama, ba ruwa ka rasa ruwa sai ka yi taimama, ko ba ka da lafiyan da za ka taɓa ruwa sai ka yi taimama, ko ana tsananin sanyi da in ka taɓa ruwa za ka iya cutuwa, shi ma sai ka yi taimama. Kaga ƙasa gurin sallah, ko ina gurin sallah ne, kuma gurin tsarki ne inda za ka yi taimama ka yi sallah. Ko kana da janaba, ba za ka ce tunda ina da janaba sai na samu ruwa na yi wanka sannan in ta jera bashin salloli. Kana cikin daji sai kai mafarki janaba ta kama ka, in ka tashi za ka yi taimama ka ci gaba da sallah, sai lokacin da ka samu ruwa ka yi wanka sai ka ci gaba da arwalla. Ma lokacin da yake akwai janaba a jikinka ba za ka yi arwalla ba, sai dai ka yi ta taimama kana sallah in dai baka samu ruwan wanka ba. Sai lokacin da ka samu ruwan wanka sai ka yi wanka, sannan sai ka ci gaba da arwalla kana sallah. Wa uhillat liyal ghanaim, ya ce kuma sai an halatta mun ganimomi. Wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa, an halatta wa manzo Allah ganimomi, wanda wannan shine muhallu shahid. Abu na uku da aka halatta wa manzo Allah shine ganima. Sauran al'ummomi ba a halatta musu cin ganima ba. Wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa, kuma annabi da ya kasance annabi ana aiko shi ne zuwa ga mutanensa kadai. Ku juya waccan lasifikan ta kalli haka, waccan sautin ta yana dawo. Ina masu ina unguwa ta daina kallon wajena, sautin yana dawo min yana rikita ni.
Lasifika wacce ko ta ko waccan ce babba ko wannan.
Su juya ta daina kallo na. Wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa, kuma annabi ya kasance ana aiko shi zuwa ga mutanansa a keɓance. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, wa ila Samud akhahum Saliha, haka zaka ji ana faɗa. Wa rasulan ila bani Isra'il. Amma shi manzo Allah sai aka aiko shi zuwa ga dukkan al'umma. Wa bu'istu ila nasi kaffa, kuma an aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗayansu. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nazira. Haka manzo Allah an aike shi zuwa ga dukkanin duniya ne. Wannan shine abu na huɗu. Wa utitu shafa'a, kuma ya ce an bani ceto, ash-shafa'atul uzma, ceto da zai yi a ranar gobe kiyama, wanda wannan ceton duk har annabawa sai sun ci amfanin wannan ceton. Shine ceto da zai nema ma shine wannan, shine yake kara ceto da zai nema ma, ceto da zai nema ma duniya gaba ɗaya, a shafa'atul uzma, har annabawa sai sun ci amfanin wannan ceton. Saboda za mu je wajen annabawa da farko, sauran annabawa, Annabi Adam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, ana neman su sa baki a yi mana ceto, kowa ya san matsayinsa, dukkaninsa kowa ya gabatar da uzurinsa cewa ba zai iya zuwa ya tinkari Allah da wannan maganan ba. Sai an zo wajen manzan Allah, manzan Allah ne kadai zai je ya roƙi Allah, Allah ya mana hisabi. To wannan ceto ne da kowa sai ya ci moriyarsa, duk al'umma sai sun ci moriyarsa, har annabawa. To an ba wa manzan Allah wannan shafa'a din, ya ce wa utitu shafa'a. Shafa'a ana yana nufin a shafa'atul uzma, domin sauran ceto wanda ba shafa'atul uzma ba, sauran annabawa sun yi tarayya da manzan Allah a cikinsa. Hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi, wannan lafazi da muka karanta da Bukhari ne. To wannan shi yake nuna halaccin cin ganima a musulunci. Allah ce wa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, kuma ku ci daga abin da kuka samu na ganima a matsayin halal mai daɗi. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah. Ai wattaqullaha ayyuhal mu'minun, ku kiyaye dokokin Allah ya ku mu'minai, bi fi'li ma amara wajtinabi ma naha, ta hanyar aikata abin da ya umarni da barin abin da ya hana. Fala taf'alu fi dinikum shay'an lam ya'zani Allahu lakum bih, kada ku aikata wani abu a cikin addinin ku wanda Allah bai muku izini da shi ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ku masu imani kada ku gabaci Allah da manzansa, ku gabatar da wani aiki ko wata magana a gaban maganar Allah da manzansa, ma'ana ba tare da umarnin Allah da manzansa ba. Allah a nan ya yi umarni da takawa, cewa a kiyaye dokokinsa, domin takawa ita take ɗora mutum akan bin umarnin Allah da kuma rashin aikata abin da Allah bai izini ba. Allah ya ce inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. A inna Allah ghafurur li dhunubil mu'minin, Allah mai gafara ne ga zunuban muminai. Fa yasturuha alaihim, yakan suturce musu wa'annan zunuban. Wa yatajawazu an mu'akhazatihim biha, sannan ya yafe musu, ba zai kama su da laifin wa'annan zunuban ba. Shi ne gafara, a suturce maka zunubin, ba za a tona asirinka ba, sannan ranar gobe kiyama a yafe maka shi, ba za a kama ka da laifinsa ba. Shi yasa a nan duniya Allah bai musu uquba ba ta hanyar karɓar kuɗin fansa da suka yi. Wannan yana cikin yafiyarsa da gafararsa. Sannan kuma rahimun ne shi, wa huwa rahimun bihim, mai jinƙai ne game da bayinsa. Yana daga cikin rahamarsa da jinƙansa ya halatta musu cin ganimomi da kuma karɓar kuɗin fansa a hannun kafirai bayan an gama jigata su. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, umarni da aka bayar cewa a ci, wannan an yi amfani da wannan umarnin ne don a nuna minna da Allah ya nuna baiwarsa da kyautarsa ga masu imani. Sannan sai aka yi wa wannan gabar reshe da umarni da takawa. Bayan an ce fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba, sai kuma aka ce wattaqullah. Me yasa? Saboda ita attaqwa shukrullahi ne ala ma an'ama min daf'il azabi anhu. Takawar da za su yi to.
Godiya ne ga Allah akan ni'imar da ya yi musu na tunkuɗe musu azaba. Idan Allah ya maka ni'ima ka gode, to godiyar shine kuma ka kiyaye dokokinsa. Kenan wannan takawar da aka umurce su, ana umurtan su da takawa ne a matsayin godiya na rashin azabtar da su ɗin can da ba a yi ba. Sannan sai aka rufe ayar da cewa inna Allah ghafurur rahim a matsayin ta'lil lil amri bit taqwa. Dalilin da yasa aka umurce su da takawa saboda shi Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Sannan tambihi ne akan cewa ita takawa godiya ce ga ni'imar Allah. Wannan harafi na inna an kawo shi ne harfu ta'kid ne lil ihtimam, don a nuna himmantuwa. Yana nan wato an kawo shi domin ya wadatar daga sa fa'ut tafri, ba sai an sa fa'ut tafri ba. Wannan inna din yana wadatarwa daga fa'ut ta'rif, abin nan daga fa'ut tafri. Sannan kuma ya zo ne don ya ƙarfafa wannan jumla ta inna Allaha ghafurur rahim, lallai tabbas Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Sannan Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum. Na'am.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra. Malam ya ce wa fi ma ya'ti kayfiyatu mu'amalatu al-asra, a cikin abin da zai zo ɗin nan kaifiya ce ta mu'amala da fursunonin yaƙi wanda aka kama su a wajen yaƙi. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra, ya kai wannan annabi ka cewa waɗanda suke hannayenku na fursunonin yaƙi. Wa fi qira'atin al-usara, qul liman fi aydikum min al-usara, ka cewa waɗanda suke hannunku na fursunonin yaƙi, kamammu da aka kama su a wajen yaƙi a matsayin bayi. In ya'lamu Allahu fi qulubihim khaira, idan Allah ya san akwai wani abu na alkhairi a cikin zukatansu, imanan wa ikhlasan, alkhairin ana nufin imani da ikhlasi. In Allah ya san akwai imani da ikhlasi a cikin zukatansu, a gaya musu cewa yu'tikum khairan mimma ukiza minkum, Allah zai ba ku mafi alkhairin abin da aka karɓa daga gare ku, min alfida'i, mafi alkhairin abin da aka karɓa daga gare ku na kuɗin fansa, bi an yud'ifahu lakum fid dunya, ta yadda Allah zai lillinka muku abin da aka karɓa daga hannunku a duniya, zai lillinka muku shi a duniya, wa yusibakum fil akhirah, kuma ba ku ladansa a lahira, wa yaghfir lakum, ya kuma gafarta muku zunubakum, zunubanku, wallahu ghafurur rahim, shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Yace fa hadha yadullu ala anna al aduwa yu'khadhu minhu ma tarattaba alayhi min al fida. Wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe shi maki ana karɓar abin da ya rattabu a kansa, abin da ya jerantu a kansa na kuɗin fansa, abin da ya hau kansa na kuɗin fansa, in an kama shi ana karɓar wannan kuɗin fansan a hannunsa, ko da ku ya musulunta, wa in azhara islamahu, ko da ku ya bayyana musuluncinsa. Mun kama shi a matsayin fursunan yaƙi sai ya musulunta, duk da haka sai an karɓi abin da yake hannunsa na kuɗin fansa. Thumma yu'amalu mu'amalatan tayyiba, sannan sai a mu'amalce shi mu'amala mai kyau, mislu ma hasala lil Abbas ammin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faru da Abbas dan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu fada nafsahu wa ibna akhihi aqilan, na ya rubuta ailan ko ilan, ma aqilan ne, Aqil, wa ibna akhihi Aqilan bin Abi Talib, da kuma dan uwansa Aqil bin Abi Talib, wa Nawfalan bin al-Haris, da kuma Nawfal ibn al-Haris, shi ma dan uwansa ne. Ba'da an suliba minhu 20 auqiya, bayan an ƙwace masa auqiya 20 a wajen yaki. Akwai an samu uqiya 20 na zinariya tare da shi, uqiya 20 na zinari, uqiya guda tana yin kamar garam 29.75 Garam 29.75 shine ukiya guda take, garam 29.75. To aka samu ukiya har guda 20 na zinariya tare da shi, kenan kusan garam 30 30 har so 20. Mun gane, shine ukiya 20 aka samu tare da shi, ya fito da su wurin yaƙi, saboda su 10 su suka ɗauki nauyin ciyar da mayaƙan Badar, su 10, wannan ya ciyar gobe, wannan ya ciyar gobe, wannan ya ciyar. To sai ya fito da uqiya 20 wanda da su zai yi amfani wajen ciyar da mayaƙan Badar, shi Abbas, mayaƙan kafirai na yaƙin Badar. To wannan uqiya 20 ɗin, ranar da zai fara ciyarwa sai aka yi yaƙin, sai aka kama shi, kuma sai aka ƙwace kuɗin da yake hannunsa a matsayin ganima. An gane wannan? Kaga bai cikin lissafi, bai cikin lissafi. Yanzu kuma ana jiran ya kawo kuɗin fansar kansa da na ɗan ɗan uwansa Aqil da na kuma ɗan ɗan uwansa Naufal. Akwai ɗan uwansa Abi Talib, akwai ɗan uwansa Al-Haris. To ƴaƴansu sun zama ƴaƴan ƴan uwansa kenan, da Al-Haris da Abu Talib duka ƴaƴan, wato ƴan uwan Abbas. To akwai wanda suka fito yaƙi cikin ƴaƴansu, shine Aqil bin Abi Talib, lokacin bai musulunta ba, ɗan uwan Ali ne, wa da ƙani suke su da Ali. Ali bin Abi Talib ya fito lokacin bai musulunta ba, yana tare da mushrikai. Haka Naufal ɗan Al-Haris, Al-Haris kuma ɗan uwan Abdullahi ne, duka wa da ƙani, da Abdullahi da Al-Abbas da Al-Haris da Abu Talib duk wa da ƙani, da Hamza, duka wannan wa da ƙani ne, su Safiya duka mahaifiyar Az-Zubair bin Al-Awwam, duk wa da ƙani suke. To sai manzo Allah ya ce ya biya fansan kan shi, sannan ya biya wa, tunda su yara ne, matasa ne, ba su da kuɗi, kuma ya biya wa ƴaƴan ƴan uwansa Aqil da kuma Naufal. Bayan waccan ukiya 20 da aka karɓi masa, wannan ganima ce, ita ba ta cikin lissafi. To kaga an karɓi kuɗi a hannunsa da yawa, kamar da za mu zo mu ji ƙarin bayani akan wannan. Sai zamo dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata. Lokacin da aka karɓi kuɗin fansa a hannun wa'innan makiya da aka kama su a filin Badar, to abin ya yi musu tsanani, don akwai wanda an karɓi kuɗi da yawa a hannunsu kamar Abbas. To sai Allah ya ambaci wannan ayar domin a karkato da hankalinsu cewa ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra, ya kai wannan annabi, ka cewa waɗanda suke hannunku na fursunonin yaƙi, ku gaya musu. Sai aka fuskanci manzan Allah da maganar, aka ce shi manzan Allah ya gaya musu, don a yi tambihi akan cewa su ba su ma cancanci Allah ya yi magana da su kai tsaye ba, ba su cancanci Allah ya fuskance su da magana ba, bayan sun zamo maƙiyan Allah, sun shiga cikin maƙiyan Allah, sun ƙauracewa waliyan Allah, to ba su ma cancanta Allah ya fuskance su da magana ba da kansa da kansa. Sai ya wakilta manzan Allah, ya ce shi manzan Allah ya gaya musu. Ai ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul liman asartumuhum fi ghazwati Badar, da yawa waɗanda kuka kamo su a yaƙin Badar, wa akhastum minhum alfidya li itlaqihim, kuka karɓi fansa daga hannunsu domin ku sake su, ku ce in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira, idan Allah ya san akwai wani abu na alkhairi a cikin zukatanku, yu'tikum khairan mimma ukhiza minkum, zai ba ku mafi alkhairin abin da aka karɓa daga gare ku. Ai in ya'lamu Allahu fi qulubikum islaman wa imanan sahihan, idan Allah ya san akwai musulunci da imani da ikhlasi a cikin zukatanku, yu'tikum fid dunya malan, nan a duniya Allah zai ba ku dukiya, wa fil akhirah thawaban afdala mimma akhadahu almuslimuna minkum, a lahira ya ba ku lada da mafi yawan abin da musulmai suka karɓa daga gare ku. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa ya ambaci wata ruwaya daga Zuhuri, shi kuma Zuhuri daga wata jama'a da ya ambaci sunayensu, wanda suka ce ba'asat Quraishun ila Rasulillahi sallama fi fida'i asrahu. Quraishawa sun yi ta aiko kuɗin fansa don su fanshi fursunoninsu da aka kama. Fafada kullu qaumin asirahum bima radu. Kowace al'umma sai suka fanshi fursunansu da aka kama da abin da suka yarda, suka yarjejeniya bisa gare shi, da abin da suka yarda da shi. Za a zo a yanka musu, ana duba ƙarfin mutum sai a yanka abin da zai ba da.
Wa qala al-Abbas ya Rasulullah, da aka zo kan Abbas, Abbas dan uwan mahaifin manzon Allah ne. A lokacin yana cewa ya musulunta, amma ya fito yaƙin ne tilas tare da kafirai. Ya fito zai yaƙi manzon Allah ne ba cikin yana so ba, saboda shi ya musulunta amma ya ɓoye musuluncinsa, baya son kafiran su sani, sai ya ɓoye musuluncinsa. Da haka sai ya fito tilas tare da kafirai, har ma aka sa shi cikin mutum 10 da za su ciyar da mayaƙan kafirai na Badar. To da aka yaƙi kuma sai aka kama shi a cikin fursunan yaƙi. Wani mutumin Madina ya kama shi, har yake cewa na kama shi na ɗaure shi da sauransu. Duk da malamai sun tarihi sun nuna cewa mala'ika ne ya kama masa wajen ɗaure shi, amma shi kaɗai bai isa ya ɗaure Abbas ba. Shi kaɗai bai isa ya ɗaure, ya kama Abbas ya ɗaure ba, amma mala'ika ne ya kama masa ya ɗaure Al-Abbas. Har ma cikin dare manzo Allah yana yaji Abbas yana ta nishi, yana ta nishi, manzo Allah ya kasa bacci. Aka tambaye shi, me yasa ka kasa bacci? Ana ta bacci. Yace, aya zan yi bacci, dan uwan mahaifina yana nishi. To sai aka kwance shi, shikenan sannan manzo Allah sai ya bacci. Yana cikin fursunoni da aka kama aka daure. To sai manzo Allah ya ce masa, sai yake cewa manzon Allah, kad kuntu musliman, ce ni fa musulmi ne. Ya ce wa manzon Allah, kenan bai kamata a karɓi kuɗin fansa daga gare ni ba, haka yake gani cewa ni musulmi ne. Sai manzon Allah ya ce, Allahu a'lamu bi islamika, Allah shine mafi sani game da musuluncinka. Fa in yakun kama taqulu fa inna Allah yajzika, idan yadda ka faɗa haka ne Allah zai saka maka. Wa amma zahiruka faqad kana alaina, amma zahirinka yaƙar mu kake yi, mun kama ka kana yaƙar mu, da haka za mu yi amfani da zahirinka ne, abin da yake cikin zuciyarka Allah ya sani. Da haka faftadi nafsaka wa ibnai akhika Nawfal bin al-Haris wa Aqil bin Abi Talib, ka fanshi kanka da ƴaƴan dan uwanka, ƴaƴan ƴan uwanka Nawfal ibn al-Haris da Aqil bin Abi Talib, wa halifaka Utba, da kuma halifanka, abokin haɗin gwiwarka, wanda shine Utba bin Amrin akhi bani al-Harisa bin Fihr. Mutum uku manzo Allah ya dora, bayan ya fanshi kansa kuma zai fanshi mutum uku, biyu ƴaƴan ƴan uwansa ne, ɗaya kuma halifansa ne, wato abokin haɗin gwiwarsa. Don a lokacin jahiliya suna haɗa gwiwa, sai wani ya zo ku haɗa gwiwa da shi ku zamo duk abin da ya same ka ya same ni, duk abin da ya same ni ya same ka. Galibi ƙananan ƙabilolin da ba su da ƙarfi su ne suke zuwa su haɗa gwiwa da manya-manyan ƙabiloli, don ko da wata ƙabila daban ta yaƙe su, sai wannan ƙabilan ta taimaka musu ta ba su kariya. Qala al-Abbas, da manzo Allah ya gaya wa Abbas wannan sai ya ce, ma zaka indi ya Rasulullah, ba ni da kuɗin da zan fanshe su. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, aina al-malu alladhi dafantahu anta wa Ummul Fadl? Fa qulta laha in usibtu fi safari hadha fa hadha al-malu alladhi dafantuhu li baniya al-Fadl wa Abdullah wa Abdullah wa ibn wa Qutham. Manzo Allah ya ce, ina dukiyan nan da ka binne da kai da matarka Ummul Fadl, da za ka taho ka tona rami ka binne wata dukiya da kai da matarka Ummul Fadl, har kake ce mata in an kashe ni a wannan bulaguran, to wannan dukiyar da na binne ta 'ya'yana ce, Al-Fadl da kuma Abdullahi ibn Abbas kenan, Al-Fadl ibn al-Abbas, Abdullahi ibn al-Abbas, da kuma mai, da kuma Qusam, akwai Qusam bin Abdul bin al-Abbas, ‘ya'yansa guda uku. A wata ruwaya ya ambaci hadda Ubaidillah, ya ce ta ‘ya'yana ce. To ina wannan dukiyar take? Qala, sai ce, wallahi ya Rasulullah, inni la'alamu annaka Rasulullah. Ya ce, wallahi ya manzan Allah, tabbas ni na tabbata kai manzan Allah ne. Inna hadha shay'a ma alimahu ahadun ghairi wa ghairu Ummul Fadl. To wannan abin da ya faru ba wanda ya san shi daga ni sai Ummul Fadl, daga ni sai Ummul Fadl. Shi ne daɗa dole ya tura aka je aka ɗauko wannan dukiyar da aka binne don ya fanshi kansa da 'ya'yan 'yan uwansa. To sai yake neman manzan Allah ya lissafa masa ukiya 20 ɗin can da aka ƙwace. Sai ya ce, fahsib li ya Rasulullah ma asabtum minni 20 uqiyatan min malin kana mai. Waccan ukiya 20 da aka ƙwace min a wajen yaƙi, a sa min su a cikin lissafi. Kun gane? A sa min waccan ukiya 20 ɗin da aka ƙwace min a wajen yaƙi, su ma a sa su a cikin lissafi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce la zaka shay'un a'tana Allahu minka.
Wancan wani abu ne na ganima Allah ya ba mu shi daga wajenka, waccan ganima ce, wannan kuma kuɗin fansa ne. Haka waccan kukiya 20 ɗin ba za su shiga cikin kuɗin fansa ba, su waccan ganima ce Allah ya ba mu muka samu a hannunka. Fafada nafsahu wa ibnai akhawayhi wa halifahu, fa anzala Allah ta'ala fihi ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra. Sai ya fanshi kansa, ya fanshi 'ya'yan 'yan uwansa guda biyu da halifansa. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul liman fi aydikum min al-asra, ka cewa waɗanda suke hannunku na fursunonin yaƙi, in Allah ya san akwai wani abu na alkhairi a cikin zukatansu, ta zai ba su mafi alkhairin abin da aka karɓa daga gare su. Al-Abbas yake cewa fa'atani Allahu makana al-20 al-uqiya fi al-islam 20 abdan kulluhum fi yadihi malun yadribu bihi ma'a ma arju min maghfirati Allah ta'ala. Shi Abbas ɗin da kansa yake ba da labari, ya ce sai Allah ya bani a kambacin uqiya 20 ɗin can, sai Allah ya bani bawa guda 20, bawa guda 20, kowane bawa a hannunsa akwai makudan kuɗi da yake kasuwanci da shi yana kamun riba. A kambacin waccan ukiya 20 kenan, alkawarin da Allah ya yi mai, alkawarin da Allah ya yi ya cika, Allah ya cika masa alkawarin da ya yi. Bawa 20 gare shi, wanda kowanne akwai kuɗi a hannunsa da yake kasuwanci ana samun riba. Ya ce ma amma arju min maghfiratillah, tare da abin da nake fata in samu na gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhruddin Razi yake cewa malaman tafsiri sun yi saɓani game da ayar. Shin ayar ta sauka ne akan Abbas shi kadai, ko kuma ta sauka ne akan dukkanin fursunonin yaƙin Badar? Wasu daga cikin malamai suka ce inna hafil Abbas khassa, ayar ta sauka ne akan Abbas shi kadai. Wasu malamai kuma suka ce innaha nazalat fil kulli, ayar ta sauka ne akan dukkanin fursunonin Badar. Yace wa hadha aula, ya ce amma wannan maganan ta biyu ta fi zama aula, a ce ta sauka ne akan su gaba ɗaya, li'anna zahiral aya yaqtadi al-umuma min sittati awjuhin. Yace saboda zahirin ayar yana hukunta umumi ta fuskoki guda shida, inji Razi. Wa'annan fuskokin guda shida duka ya kawo su a cikin tafsirinsa. Ka koma can tafsirin Razi zaka ga fuskoki guda shida da ya ambata wanda suke nuna ayar wato ta game dukkanin fursunonin yaƙin ne, ba Abbas kadai ba. Da aka ƙarshe sai ke cewa famal mujibu litaksis, to menene zai wajabta taksisi a khassase ta akan Abbas shi kadai? Aqsa ma fil bab an yuqal, mafi nisan abin da za a faɗa a cikin babu a ce sababu nuzulil aya ko Abbas, sababin saukar ayar shine Abbas. Illa anna al-ibrata bi umumil lafzi la bi khususi sabab, sai da ana lura da gamewar lafazin ne ba wai keɓancewar sababi ba. Akan wa ta sauka ba shine abin duba ba, ta sauka akan Abbas amma kuma tana magana akan dukkan mayaƙan Badar ne. Daga cikin malaman da suka tafi zuwa ga cewa ayar amma ce akan usara Badar akwai Imamu Shanqiti wanda ya faɗa cikin Al-Adhbul Munir. Imamu Sa'adi a cikin tafsirinsa yake cewa ta sauka ne fi usara Badar, akan fursunonin Badar gaba ɗaya, allazi da'u al-islama, wanda suka yi da'awar musulunci, lamma tuliba minhum al-fida, lokacin da aka nemi kuɗin fansa a hannunsu sai suka yi da'awar cewa su musulmi ne. To akan su ayar take magana. Ibn al-Arabi yake cewa lamma usira man usira min al-mushrikin fi Badar, lokacin da aka kama abin da aka kama a yaƙin Badar na fursunonin yaki, takallama qaumin minhum bil islam, wasu daga cikin su sai suka ce su musulmi ne. Walam yamdu fihi azima, amma kuma wato ba su samu ƙarfin niyya ba a cikin musulunci. Wala tarafu bihi itirafan jaziman, kuma ba su yi itirafi da musulunci ba itirafi tabbatacce. Shi kuma musulunci idan ka bar shi a zuciyanka baka furta shi ba, ba a karɓansa, baya zama musulunci sai ka faɗa da baki ka yi itirafi. Wa yushbihu annahum aradu an yataqarrabu min almuslimina wala yub'idu anil mushrikin. Ibn al-Arabi ya ce yana yin kama da cewa su suna so su yi kusa da musulmi kuma ba sa son su yi nesa da mushrikai, suna son su tsaya tsaka tsakiya, su ba su yi nesa da musulmai ba, abin nan suna son su kusanto kusa da musulmi amma ya zama ba su yi nesa da mushrikai ba. Fa anzalallahu al-aya, daga sai suka yi da'awar musulunci amma kuma sun ɓoye musuluncin. Amfanin ɓoye musuluncin nan kar su yi nesa da mushrikai, annan sannan bayyana musuluncin da suka yi wa musulmi don su nuna su makusanta musulmi ne.
Wanda wannan zai iya yiwuwa a sassauta musu wajen karɓar kuɗin fansa. Al-Abbas ya faɗi wannan, maza Allah ya ce a'a, musuluncinka Allah ya sani, mu zahirinka muke kallo, mun kama ka a cikin masu yaƙar mu, da haka za mu karɓi kuɗin fansa a hannunka. To duk sauran da suka yi da'awar musulunci haka aka yi musu. To bayan an karɓi kuɗin fansan a hannunsu, duk da suna jin cewa su musulmi ne, to sai aka faɗi wannan ayar dan a lallashe su. In musulmin gaskiyan ne, to ga abin da zai faru. Ya kai wannan annabi, ka gaya ma wanda suke hannunku na fursunonin yaƙi, in Allah ya san akwai wani abu na alkhairi tare da su, to zai ba su mafi alkhairin abin da aka karɓa daga hannunsu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da lamba ta 4018, hadisin Abdullahi Anas dan Malik, hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, yake cewa anna rijalan min al-ansar ista'zanu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faqalu i'zan lana falnatruk libni uktina Abbas fida'ahu. Suka ce wa manzon Allah, kai mana izini mu bar wa ɗan ƴar uwarmu, ɗan ƴar uwarmu. Akwai wani ɗan ƴar uwarsu da aka kama, sunansa Abbas. Suka ce wa manzon Allah, yi mana izini mu yafe masa kuɗin fansarsa. Qala, manzon Allah ce, wallahi la tazaruna, ko la tazaruna minhu dirhaman. Ce wallahi ba za ku rage komai a hannunsa ba, ko daidai da dirhami ɗaya ne. Ba za ku rage komai a hannunsa ba, ko da daidai da dirhami ne. Don haka suka karɓi kuɗin fansa a hannunsa. Kuɗi da aka karɓa na fansa a hannun fursunonin yaƙin Badar yana bambanta daga mutum zuwa mutum. Wannan kuma shine adalci. Ana duba ƙarfin mutum sai a ɗora masa nauyin da ya kamata ya ba da. Daka daga cikinsu akwai wanda ya ba da 4000 dirham, wanda ya ba da dirhami 4,000. Daga cikinsu akwai wanda aka karɓi dirhami 4,000 a hannunsa. Wanda aka karɓi dirhami 4,000 a hannunsa shine Abu Wada'a, sunansa Abu Wada'a. Aka karɓi dirhami 4,000 a hannunsa. Shi kuma Al-Abbas, ɗan uwan mahaifin manzan Allah, aka amshi uqiya 100 a hannunsa. Uqiya 100 nashi shi kansa, uqiya 100. Shi kuma Aqil bin Abi Talib uqiya 80. Abbas ya biya nashi uqiya 80. An gane, Aqil bin Abi Talib uqiya 80. Sauran su kuma aka an karɓi uqiya 40 40 a hannunsu. Da haka ya danganta da ƙarfin mutum da kuma abin da za a karɓa a hannunsa. Akwai wanda manzo Allah ya sake su ya karɓi fursunan da yake hannun kafirai. Akwai wanda manzo Allah ya sake shi muƙabilin wani musulmi da yake hannunsu. Akwai Amr bin Abi Sufyan. Amr bin Abi Sufyan yana daga cikin fursunonin yaƙin da aka kama. Da aka je aka gaya wa Abu Sufyan ya zo ya fanshe shi, ya ce ba zai fanshe shi ba. Ya ce ba zai zo ya ba da kuɗi ba ya fanshe shi, su riƙe shi. Da haka nan musulmi suka ci gaba da riƙe shi a nan a hannunsu, yana nan a matsayin bawa. To sai da wani musulmi mutumin Madina ana kiransa Sa'ad bin Nu'man bin Ukkal ya tafi Makka, sai ya yi umara. Da ya yi umara sai Abu Sufyan ya biyo shi, sai ya kame shi. Da ya kame shi ya ce ba zai sake shi ba sai an sako masa ɗansa. Mun gane? To lokacin ne aka sako masa ɗansa, shi ma ya sake shi. Waɗanda ba su da kuɗin da za su bayar, ba su da wanda kuma za su biya musu, kowanne sai a ware masa wasu 'ya'yan mutanen Madina a ce ya karantar da su karatu da rubutu. Haka aka yi. Wanda bai da kuɗin fansa sai a ware masa wani adadi na 'ya'yan Madina, a ce to wa'innan yaran ka koya musu su iya karatu su iya rubutu, shine fansanka. To haka aka yi wajen fansan wa'innan usara Badar ɗin. To abin da aka karɓa daga hannunsu shine ake cewa in Allah ya san akwai alkhairi cikin zukatansu, to Allah zai musanya musu mafi alkhairin abin da aka karɓa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira, idan Allah ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku, wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe gurin da Allah yake kallo a jikin mutum shine zuciya. Zuciya ake kallo. In ya'lamu Allahu ma fi qulubikum, In Allah ya san abin da yake cikin zukatanku, in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira, in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira, idan Allah ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku. Ashe zukata, zuciya Allah yake kallo. Kamar da zo a hadisin Abi Huraira, manzo Allah yana cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon surorinku da dukiyoyinku, abin da Allah yake kallo zukatanku da ayyukanku. Kai mai kuɗi ne, kai hamshakin miloniya ne, kai mai mulki ne, ba ruwan Allah da wannan. Wani aiki kai da kuɗin? Me a zuciyarka da kai aikin? Wani aiki kai da kuɗin? Aikin Allah kai? Eh. To me a zuciyarka? Dan Allah kai? Eh. Shi Allah yake kallo, ba kuɗin ba, ba kai ɗin kan. Allah baya kallon ka kai ko suran jikinka ko kan jikinka ko kyan jikinka, baya kallon dukiyarka ko matsayinka. Abinda Allah yake kallo zuciyarka da aikinka, ka aikata kuma ka yi da ikhlasi. Hadisin yana Muslim da lamba ta 4651. Saboda ita zuciya, huwa allazi yanzuru ilayhi, huwa allazi yanzuru Allahu ilayhi, shi da abin da Allah yake kallo. Sai Allah ya ga wannan zuciyar akwai alkhairi cikin wannan zuciyar, kuma sharri ne a cikinta. Shi yasa Allah ya ce in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira, idan Allah ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, zai ba ku mafi alkhairin abin da aka karɓa daga gare ku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku. Shi yasa Abbas ya ce ni kam an bani mafi alkhairin abin da aka karɓa daga gare ni, yanzu kuma ina jiran gafara. Yanzu ina jiran me? Ina jiran gafara, ina fatan samun gafara. Ita kuma gafara sai an je lahira ake tabbatar da cewa an same ta ko ba a same ta ba. Wallahu ghafurun li dhunubi ibadihi ta'ibin, shi kuma Allah mai gafara ne ga zunuban bayinsa masu tuba, rahimun bihim, mai jin kai ne game da su. Wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamarsa, Allah yu'aqibahum ba'da taubati, yana daga cikin rahamar Allah baya yi wa bayinsa uquba bayan sun tuba. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lah, wanda ya zunubi ya tuba zai zama kamar ma bai yi zunubi ba. Sannan Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum wallahu alimun Hakim. Malam Gumi, Allah ya ji kansa tarhama, ya ce wa in yuridu ay al-asra khiyanataka, idan wa'annan fursunonin yaƙin suna nufin su yaudare ka ne da wannan, sun bayyana musulunci ne dan su yaudare ka, bima azharu min alqawli, da abin da suka bayyana na faɗa, abin da suka faɗa din can, suna so su yaudare ka ne, faqad khanu Allah min qablu, to haƙiƙa sun yaudare Allah daga can farko. Ma'ana min qabla ay qabla Badr, qabla Badrin bil kufr, haƙiƙa sun yaudari Allah kafin Badar, bil kufri, da kafirci, ta hanyar kafirci da suka aikata. Fa amkana minhum bi Badrin, sai Allah ya samu dama a kansu a yaƙin Badar, qatlan wa asra, ta hanyar kashe su da aka yi da kuma kama wasunsu da aka yi a matsayin fursunoni. Falyatawaqqa'u misla zalika in adu, to su yi tsammanin faruwar irin wannan zai sake maimaituwa a kansu idan sun sake maimaita kafirci. Yadda suka kafirce a baya, Allah ya samu galaba a kansu a yaƙin Badar, aka kashe wasu daga cikinsu, aka kama wasu daga cikinsu a matsayin fursuna. Yanzu ma idan yaudaranka suke son su yi ta hanyar bayyana musulunci, alhali kuma ƙarya suke yi, sun faɗi wannan ne don su yaudare ka, to su san cewa irin abin da ya same su a baya zai same su nan gaba. Allah subhanahu wata'ala zai sake samun dama a kansu kamar yadda aka samu dama a kansu a baya, to Allah kuma zai samu dama a kansu a gaba ma idan sun sake maimaitawa, a kama wasunsu, a kashe wa'insunsu, a kama wa'insunsu a matsayin fursunoni. Ya ce wallahu alimun bi khalqihi, shi kuma Allah masani ne game da halittunsa, hakimun fi sunu'ihi, mai hikima ne a cikin ayyukansa da sana'antarwarsa. To mun ji bayanin Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Idan muka zo a tafsirin gobe insha Allah za mu ji ƙarin bayani akan wannan ayar, sannan mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.